Gaskiya Aminu J Town, ka kwafsa ka.
Saboda kawai na fahimci haramun ne. A Kur'ani ma na karanta an ce wala taqrabu zina, a daina waƙa.
Malam Aminu, me ya kawo maganar zina a cikin waƙa kuma?
Okay, ah, kana ji ayar me take nufi?
Me dangantakan wala taqrabu zina da kuma maganar waƙa?
Okay, ah, yanzu na gane ayar ba akan zina take magana ba, amma akwai wata aya da na riƙe na kafa hujja da ita na daina waƙa, saboda wallahi waƙa haramun ne. Ko da waƙa halakce, ni dai layin da na kama a fannin waƙa wallahi haramun ne, saboda ni nake waƙa in haɗa yan daba da yan daba faɗa. Idan ka je Bauchi, nan jihar Bauchi, in ka tambaya waye mawaƙin Kwarawa, to ina ciki. Idan ban zo na biyu ba, za a ce ni na uku ba ne amma Najeriya. So ni gaskiya a guna waƙa haramun ce, shi yasa na daina. Kuma wannan ayar da na ja, wala taqrabu, ni ina ba ayar waƙa bace ko? Akwai wanda ka gan shi ka san iyayen ne musulmai ba shi ba, dan ka fito a gidan mutunci. A Annabi Ludu akwai ɗan shi da aka ce har ya gama wa'azi bai karɓa, bai bi shi ba. Haka ne? Akwai wani annabin da aka ce ya tafi da kwale-kwale, Annabi Suleiman ne ko? Akwai wa'anda ba su shiga kwale-kwalen ba, haka ya tafi yana kallo ruwa ya nutse da su.
Annabi Nuhu.
To ba lallai dan ka fito gidan mutunci kai ka zama dan mutunci ba. Mu yanzu duk ba daga gidan mutunci muka fito ba. Iyayenmu masu mutunci ne, masu karamci, amma mu muka zaɓi rayuwar da muke kuma muke yi. So ba lallai ba ne dan na fito gidan mutunci na zama dan mutunci.
Malam Aminu ya ce ya haddace izu 60, amma nan ya kawo wata aya wala taqrabu zina, kuma sai dangana ta da waƙa.
Ba wanda baya kuskure ayi, kuma na janye kalamai na. Na janye.
Ka janye kalaman.
Kuskure ne wajen jan hadisin, ba ma aya bace, hadisi.
Ikon Allah.
Wala taqrabu zina ai hadisi ne.
Okay, ba cikin Alƙur'ani take ba?
Hadisi ce.
Wala taqrabu zina.
Hadisi kai.
Da
Da ba ƙarya kake, dan duk inda ka janyo min zan karasa.
Sai ka cire wala taqrabu zina daga cikin Alƙur'ani, sai ka mai da shi hadisi.
Okay, aya ce. A to ai ba wanda baya kuskure, nobody is above mistake ai. So wannan kuskure ne, na ɗauki aya na kai hadisi, kuma na janye kalamai na. Ni fa barin gaya maka, ina baƙin cikin in ga an yi wata ɗaya a TikTok kamar mutum 50 ba su kafe ni sun zage ni ba.
Aminu, zagi baya damun ka?
Bai damuna ko kaɗan, saboda ni ɗan adam ne mai laifi. In ba a min zagin nan, in na je lahira ba lalle in sha ba. Inda waƙa halacce, ni tawa haramun ce, saboda duk wata waƙar rashin mutunci.
Kai, Aminu J Town, gaskiya ka kwafsa. Shin wai wannan abin da Aminu J Town yake faɗa, shin yana yin shi ne akan comedy ko kuma dai ba comedy na ba? Gaskiyan abin da yake faɗa kenan. Gaskiya Aminu J Town, wannan in ma ka yi shi ne wai don mutane su zage ka, gaskiya ka kwafsa. Ka kwafsa sosai, kamar yadda ka yi bayani a ƙarshen bidiyo, ka ce idan mutane ba su zage ka ba, ba ka jin daɗi ko kaɗan. Gaskiya wannan abun da ka yi, in ma ka yi ne saboda mutane su zage ka, gaskiya baka kyauta ba. Domin mutane da yawa za su yi maka kallon jahili, kamar baka san abun da kake yi ba. Jama'a, kar ku manta ku yi mana subscribing a wannan YouTube channel namu. Masu sauraro, ya kuke gani? Shin abun da Aminu J Town yake faɗa a cikin wannan bidiyon ko kuma abun da ya faɗa, shin kuna ganin da gangan ne ya faɗe sa ko kuma dai ba da gangan ne ba? Ya faɗe shi ne kamar yadda ya faɗa a ƙarshen bidiyo, idan ba a zage shi ba bai jin daɗi, ko kuma a'a bai sani ne ba shi yasa ya yi wannan kwaɓan. Wanda ya yarda cewa Aminu J Town da gangan ne ya yi wannan abun, ya danna ɗaya. Wanda kuma bai yarda cewa ba da gangan ya yi shi ba, ya danna biyu. Bi ma'ana bai san abun da yake yi ba. Yayi. Kar ku manta ku yi mana liking, ku danna mana subscribing, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwanku. Mun gode.